Ko? Mun riga mun yi bayani, auren wuri na sa danƙon soyayya. Kun gani? Yana sa danƙon soyayya. Na sha baku labari, ko in ce ina ba maza labari. Wai wani bebi ne aka yi mai aure da wuri. Da ya shiga ɗaki ya tare da matan nashi, sai fito ya samu dattijo zaune a zaure da ɗan butan shi da ɗan kwanan shi na faro-faro, ya shimfiɗa buzu ya zauna. Sai ya ce, "Baba, baba, ashe kun daɗe kuna mana wayo." Ita ne irin wannan dattijo kirka da kai ya ce, "Yaro yaro ne." Kwana biyu mata ta yi ciki ta haihu, gara ya ƙare. Sai aka ce mai, "Kai, ga fa yadda ake ce fa ne ake yi." Ya fara zuwa yana buge-buge, yana samo cefane yana kawowa gida. Ran nan ya zo zai fita zai je biɗa, sai tarar da dattijo yana zaune kamar yadda ya saba. Ya ce, "Baba, ashe kun daɗe kuna haƙuri." Kun gano wannan da kyau ko? Yanzu kaga ya fahimci cewa hidima ake yi. Da an mai aure shi ma ba irin wannan, shi ma kamar ya makara, da har ya san amfanin matan. Kun gano wannan da kyau ko? Da an mai da wuri tun asali ba zai wannan nadamar ba. Kuna fahimta? Haka ake ba da labari irin wannan, an mai aure ya fara ɗaukan ɗawainiyar matar, ya zo ya zauna, abin duniya ya ishe shi, ina zai kai, ina zai yaya zai yi kaza. Sai gardi mai wasa da kura yana wasa, sai kuran ta kuci. Gardi ya biyo ta, yara suka biyo shi a guje a baya. Sai kuran ta zo sai ta yi sufa ta tsallake kafan wannan sai ta wuce. Sai ya ga mutane ɗuwi, lafiya, lafiya, lafiya. Aka ce gardi ne yake wasa da kura ta tsinke. Sai ya ce masu, "Ina kuran take?" Sai kana zaune ta ƙetare kafan ka nan ta wuce. Ce kuran tana riƙe hannun gari. Ce yar banza, ya mata aure ya gani za ta natsu. Ya ce ba ku gani da aka yi ma aure duk gigi wanda nake natsuwa na yi ba. Ba ta mun gano wannan da kyau. Amma ga yarinya a gida, uwarta ta ce wanke wanke, ta ce ba yanzu ba. Inna da Allah ki bari, ba dai wanke wanke ba ne zan yi ai. Lokacin zuba abincin yayi ne. Wallahi da an mata aure da wannan shegantakan ba za ta yi shi. Tana kallon uwarta ta fito tana wanki ta sa mata ido, wallahi ba zai yiwu ba. Shara sai an ce mata yi, bayi sai an ce wanke. Ta nan tana karanta littattafan soyayya yadda za ta tsara formulas ɗin da za ta yaudari samari. Kiyaye ayyukan gida ba shine abin da za ta yi ba. Kun gano wannan da kyau ko? Ta san duk wani nau'i na ƙarya da za ta iya tsarawa. Saurayi ne zai zo ya fara neman ta, iyaye su ce ba su son shi. Ta san da za ta shirya dabaran cewa za ta je gida kaza ne, sai ta gaya mai cewa duk lokaci kaza mu riƙa haɗuwa waje kaza. In an mata aure da wuri za ta iya wannan cin amanar? Mun gano wannan da kyau ko? Kuma irin wannan na sa shi mijin ma ya kasa natsuwa da matan, matan ma ta kasa natsuwa da abun nan. Tana cewa za ta unguwa sai fara tunanin anya ba wani dabaran ta shirya ba kuma kuwa. Tana cewa za ta je waje kaza sai fara tunanin anya. Yana fita a lokacin da suka saba haɗuwa ɗin sai da ce anya ko yana zai je ya haɗu da wata ce. Kun ga wannan uƙuba ne suke ma junansu, amma asali ne ya haifar da wannan uƙubar? Rashin ba aurar da su lokacin da ya kamata ba. Kina kina barazana, ni wallahi na gode ma Allah. Ai wallahi kafin dai in yi aure dai na dai san abin da na yi a rayuwa. Eh, za ki fahimci abin da kika yi a rayuwa. Za ki fahimta. Amma in za a aure ne jama'a, ko ana yin auren kawai a fara holewa, ana jin daɗi, a mori juna, to shine irin wannan auren da ake. Yarinya ta kai shekara 25, ya kana shekara 30, 35 sai a aure. Ita ce bai ba'u hidirin, wanda har ta mallaki ɗakin kwananta ita kaɗai a gidansu. To ita wannan la yurama hiba'uha, tamatta'a ta Allahwan biha ghayra mu'jali. Yace in dai jin daɗi mutum yake so yayi, to irin sai kamata ya ɗauko. Amma a yi aure, a san an yi aure a bisa tsari na aure, waje ala bainakum mawaddatan wa rahama, to wallahi sai dai irin wannan tsarin auren wuri da Turawa almajiran Yahudu suka ce kakku yi. Kuna fahimtar wannan da kyau ku?